Gwamnonin da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP sun raba gari kan buƙatar Umar Damagun ya ci gaba da zama shugaban jam'iyyar na ƙasa. Damagun ya maye gurbin Iyorchia Ayu a cikin watan Maris ɗin shekarar 2023, sai dai a yanzu yana fuskantar barazanar tsigewa daga kan wannan mukami mai tsoka a halin yanzu. Damagun na fuskantar matsin lamba daga wasu gwamnonin shida waɗanda ke ganin lokaci ya yi da ya kamata ya sauka daga shugabancin PDP. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Yanzu haka dai wasu rahotanni sun ce akalla gwamnonin PDP shida ne ke adawa da Iliya Umar Damagun kan ya ci gaba da zamansa a matsayinsa na shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. A kwanakin baya ne dai aka bayyana cewa 'yan kwamitin gudanarwar PDP na ƙasa da mataimakansu sun yi yunƙurin tsige Damagun. Yadda rikicin shugabancin jam'iyyar PDP ke ƙara ƙamari, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito a baya-bayan nan, a cikin gwamnonin da ke adawa da Damagun akwai Sanata Bala Muhammad, shugaban ƙungiyar gwamnonin na PDP na ƙasa. Idan dai za a iya tunawa, a watan Agustan da ya gabata ne Damagun ya ce fafutukar da yake yi na ci gaba da zama a ofis ba a mutu ko a yi rai ba ne a wajen shi. Wannan ya biyo bayan yadda wasu jigajigan jam'iyyar suka nuna cewa Damagun, haifaffen jihar Yobe, ya riga ya wuce gona da iri a shugabancin riƙon ƙwarya da aka bashi. Sai dai shugaban PDP na ƙasa da ke cikin takun saƙa da manyan gwamnonin jam'iyyar ya ce sauya shugabanni ko akasin hakan ba zai ƙwace matsayinsa jam'iyyar ba. Ga dai jerin gwamnoni shida masu adawa da Damagun da suka buƙaci a tsige shi daga matsayin shugaban PDP na ƙasa sun haɗa da Bala Muhammad na jihar Bauchi, Godwin Obaseki na jihar Edo, Douye Diri na jihar Bayelsa, Sim Fubara na jihar Rivers da Umo Eno na Akwa Ibom, sai Sheriff Oborevwori na jihar Delta. Matsayar Atiku kan shugaban jam'iyyar na PDP. A wani labarin kuma mun rawaito cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP Alhaji Atiku Abubakar ya tsoma baki a rikicin jam'iyyar, musamman kan tsige Umar Damagun. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya fara tuntuɓar wasu 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar da ke son Damagun ya bar shugabancin PDP tare da nuna goyon bayansa kan wannan shiri.